Za mu yi muku cikakken bayanin sirrin cin Bet Naija insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau ba tare da ɓata lokaci ba muna gabatar muku da channel mai matuƙar amfani a gare ku. Ok, wannan channel ɗin ba kowacce ba ce face
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da ‘yan uwan almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne na ɓangaren cin caca, ko kuma in ce muku gasa, kai ko ma dai wace irin a caca ce insha Allahu ta'ala, irin su Bet Naija, a ɗan bol ne kai, a kalanda ce, loto ne. So to insha Allahu ta'ala, alfarmar Sayyidina Rasulillah, idan ka yi amfani da wannan sirri kamar yadda kake ga mun nuna shi, to in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, za ka ga ka samu nasara a kan wannan gasa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Amma kafin mai cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka ta Gidan Mai Tasarrafi TV, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta haka ne duk lokacin da muka saki sababbin sirrika, gwalagwalan sirrika, za ku same su insha Allahu ta'ala. Kuma sannan muna ƙara sanar da ku cewar a description, ma'ana a ƙasan wannan bidiyo, akwai link na a ɗaya channel ɗinmu da aka fi sani, ma'ana Gidan Tasarrafi TV. Waɗanda ba su santa ba su taimaka su shiga ita ma su mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, su zaɓi all, domin samun gwalagwalan sirrika waɗanda muka saki a Gidan Tasarrafi TV, sirrika mujarrabai masu matuƙar amfani insha Allahu ta'ala. To za mu yi muku bayanin wannan sirri yanzu kamar a wancan hatimi, ko in ce kamar wannan hatimi mai albarka da kuke gani, gashi a kan sikirin ya fito sosai da sosai. To shi ake yin amfani da shi. Za ka samu farar takarda. Idan ka samu farar takarda, za ka rubuta a Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ko kuma wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan ka rubuta, sai ka rubuta wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk da a waccan channel ɗin tamu, ma'ana babbar channel ɗin tamu, mun nuna abin practically ne, ma'ana mun nuna yadda abin yake a fili. So to saboda haka ma dai baka fahimta ba, ka iya danna wannan link ɗin ka je ka shiga ka ga yadda abin yake a fili a can ɗin insha Allahu ta'ala. To idan ka rubuta wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim, sai ka rubuta wannan hatimi mai albarka da kake gani a ƙasan wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim, sai ka rubuta salati a ƙasan wannan hatimi mai albarka, sai ka yi laya. Eh, laya ake yi, amma da farin zare ake nannaɗe layar. Idan aka nannaɗe ta, za ka iya kaiwa a ɗinke maka, ko kuma ka ɗinke da farar fata, kuma wajen ɗinkin zaren ɗinkin ma fari ake sawa. Idan kuma babu fatar, yauwa, so to za ka iya ɗinkewa, eh, za ka iya ɗinkewa, afuwan, za ka iya nannaɗewa da farin zaren kawai ka sa ta a hannunka. A hannun dama ake ɗaurawa yayin da za ka je idan a loto ce irin wanda ake a Najeriya. Idan loto ce, za ka iya zuwa ka je ka zaɓi nomban da kake da buƙata, amma ka tabbatar ita wannan laya tana hannunka na dama yayin da za ka zaɓi nomban, ko wacce za ka rubuta nambobin da kake so a ka yi amfani da su. Idan kuma a irin Bet Naija ne, sun da club clubs ne ake zaɓa, so to shi ma ya kasance wannan laya tana hannunka. Idan kuma ɗinke maka aka yi da farar fata, kaga za a iya yi maka kamar zobe da ita, sai ka saka a hannunka na dama insha Allahu ta'ala. Haka idan ma kai ɗan bol ne, kana so ka samu nasara a club ɗin naku, so to wannan layar dai za ka iya amfani da ita, kuma a hannun naka dai na dama za ka saka ta. So duk dai irin wata gasa ma dai da kuka sani ana yi dan a samu nasara, bijahi sayyidil anam, alfarma sayyidina rasulillah.
Idan har ka yi amfani da wannan khatimi mai albarka, za a ga an samu biyan buƙata da nasara mai girman gaske. Kamar yadda kuka saba yi mana addu'o'i da sa albarka, to insha Allahu ta'ala za ku ƙara mana wasu addu'o'in kan wasu in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Ok, ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Ok, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.